Mai ilimin addini ba shine yake nuna cewa zai iya shugabanci ba. Ba wai na condemn masu ilimin addini bane. Masu ilimin addini akwai wanda suke da mu'amala mai kyau da mutane. Wayar kuma shi kafin mu je mu zan ce masa sa a tanadi abin da za a zo a yi hidiman jama'a da shi. In an zo Gombe nan ba bayarwa zai ba, kafin mu je ba bayarwa za a yi ba. In an je amma za a ce a je a samu Afan ya sallame ku. While Afan ɗin nan ba taɓa bashi ko naira ba. Afan ɗin ne ya yi iya gwargwadon ƙoƙarinsa da kuɗinsa ya yi ya gaji har ya zo ya daina, tunda ba kwangila ake bani ba, tunda nake a ofishin minista ba taɓa bani naira 10 ba, ba allowance ba komai. Haka ne aikin fi sabilillahi, aikin agaji, dan aikin kyauta na yi. Aiki da muka yi ba irin aiki na siyasa ba ne, aiki na gwamnati ne. Shi yasa yanzu muka ce mu ba ma cikin tafiyarsa ta siyasa. A lokacin da aka gama muka ce to a zo a buɗa a yi abun da za a yi na siyasa, a jawo mutane, a yi ma mutane alheri. Duk da fa akwai abubuwan nan ba wai babu ba, saboda su in kai mu'amalance shi na kusa na minti 5 sai ka ji baka sha'awa. Amma ina ma mutane uzuri wa'inda ba su san shi ba ko ba su mu'amalance shi na kusa ba, su suna mar kallon in ya zauna yana karatu malami ne, Allah ya bashi ilimi, ba wanda zai yi kokonto akan ilimin da Allah ya bashi. Amma kuma rayuwa bayan ilimi din da aka bayar, wannan kan akwai problem. Saboda ko ba komai gobe na nake so tafi jiya na. So bai zama kamar yadda aka ɗaura ni in ta yaudara ko in je in gaya wa mutane kaza, na san ba haka bane. So wannan abun na guda na guda. Akwai babban wani jagora a siyasar mu, ya je ya same shi, ya nuna masa ba haka ake ba. Yace in kana da future ko baka tunanin rayuwa bayan mulkin Buhari ne, ko baka son ka tsaya takara ne a gaba, in dai kana so ka tsaya takara, kowa zo gidana na ce min ba a samun ka a waya, ba a ganin ka, ba ka taimakon kowa. Yace ba haka ake ba, saboda shi damuwarsa damuwarka ce, amma damuwarka damuwarka ce. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Comrade Affan Buba Abuya, wanda na yi aiki a ƙarƙashin tsohon ministan sadarwa, Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, daga shekarar 2019 zuwa 2023. Wannan kallo da ake yi nawa da aka yi a yanzu, na fito ne domin kamar yadda na yi alkawari na sanar da cewa zan gabatar da dalilai na da ya sa na ce ba na cikin tafiya ta siyasar shi Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, wanda faɗan haka a lokacin da na yi wannan rubutu a social media, na yi posting na ce ba na cikin wannan tafiya amma ina musu fatan alkhairi. Wanda bayan na yi wannan, mutane sun yi ca a kai, wasu suna ganin laifina, wasu suna zagina, wasu suna ganin abin da na yi ban yi daidai ba, wasu suna ga na yi daidai. So alal haƙiƙa kowa yana da nashi dama ya bayyana ra'ayin shi, amma ni a lokacin ban faɗi dalilai na ba, dan na faɗa na ce zan zo in faɗi dalilai na amma sai in lokaci yayi. So kamar yanzu ina ga ya kamata in ɗan bayyana wasu daga cikin dalilai na da ya sa na ce ba ran shiga ba ko bana ciki a cikin wannan harka, wanda an san shi na yi aiki a ƙarƙashinsa, kuma na zo na ce ba na cikin tafiya ta takara ko ta siyasa, saboda abubuwan ya faru ne dalilai da yawa da dama. Zan yi iya ƙoƙari in taƙaita dalilan da ya sa na ce ba na ciki, wanda ni na ɗaukan su kuma dalilai ne na siyasa, wanda haɗuwa na da shi da aikin da na yi da shi duka siyasa ce ta yi sanadi. Wanda ina iya tunawa lokacin da muka yi iya gwagwarmaya, Allah ya yi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasar Najeriya a 2015. Kafin a yi Buhari ya zama shugaban ƙasa, yana ƙasar waje, yana Saudiya, muna iya communicating da shi a lokacin yana kira na halin da ake ciki da irin gwagwarmayar da muke, saboda kowa ya san mu a lokacin mu ne ƙungiyar Buhari Youth Congress for Change. Mun yi ƙaurin suna, matasan da Buhari ya ji da mu sosai, wanda mun yi campaign kusan jihohin Najeriya ba inda bamu je ba saboda wannan gwagwarmaya ta siyasar Baba Buhari. So har Allah ya sa muka kafa gwamnati, aka yi nasara lokacin Baba Buhari ya zama shugaban ƙasa. Malam yana ƙasar waje ya kira ni yake ce mini zai dawo Najeriya, zai yi aiki a Najeriya. Na ce a to mu za mu so, saboda muna son gwamnatinmu a zama wa'inda muka sani su ne a cikin gwamnati. Da ya zo ya fara aiki, ya kira ni ya ce mini yana so in yi aiki a ƙarƙashin sa, wanda a lokacin gaskiyar magana ni bana tunanin ma yin aikin gwamnati. Wanda a lokacin da na ce to bari dai, ya ce in je in yi shawara. Na ce a to in wannan ne tunda shi ya bada shawara a yi hakan, na ce ni ba matsala zan iya. Wanda ni a lokacin ina sani a cikin raina ina jin kamar ba zan iya ba, saboda ina ganin a lokacin Mu mun yi gwagwarmayan gwamnati, an kafa gwamnati, akwai wanda muka sani wanda aka taso tare wajen gwagwarmayan, wasu an ba su minista, irin su Barista Solomon Dalung, irin su Amaechi, irin su Lai Muhammad, irin ga sunan da yawa wanda duka muna da contact da su direct lokacin. So amma dai Allah ya yi shine da ya fara aiki a lokacin, ya neme ni ya ce mu zo mu yi aiki a ƙarshen sa, kuma na yi aiki a ƙarshen sa. Bayan nan ya zo ya zama minista, nan ma ya nemi ya rubuta a inda nake aiki, ya rubuta yana neman na aiki da shi. Haka na samu aka tura request letter wajen da nake aiki, suka sake ni na je na yi aiki a ƙarshen sa. So wannan dalilan ya sa muka zauna muka yi aiki, na yi aiki a ƙarƙashin sa. But amma akwai abubuwa da yawa wanda ni ya kamata mutane su fahimci cewa ni a lokacin da muke aikin siyasa na so shi ya yi, wanda kuma a lokacin da muka fara na fahimci cewa yana da interest na yin siyasan. So ni kuma a lokacin muna cikin siyasar. So duk wanda muka yi siyasa tare da su suna zuwa, za su zo ganin shi, ni suka sani. Dan shi lokacin ma ba su da contact da shi, saboda kowa ya sani shi, especially mutanenmu na Gombe, ba Gombe ya zauna ba, tunda tun gama makarantarsa yana Bauchi, ya tafi ƙasar waje, ya tafi Ingila, ya tafi Saudi. So yan Gombe duka da suke ganin cewa nasu ya samu, so in sun zo ni suke nema, ni ne dan Gombe wanda suka ga, especially mutanen mu yan siyasa suka ga wanda suka sani. So za su kira ni, ni kuma zan je in same shi in ce wane yana so ya zo ya ganka. Ya ce mini a'a, ya ce ba shi ba zai ga mutum ba. To tun daga nan na fara samun problem da shi, na fara samun matsaloli a wannan lokaci. Allah ya yi har ya zama minista. To da ya zama minista ma, ni ganin cewa inda muke samun problem na ganin mutane a baya, ni ban ma yi tunanin zai yi requesting na zo na yi aiki a ƙarshen sa ba, saboda wanda ake kallon ni ina kawo mar mutane, ina zama daga cikin problem ɗinsa, wanda na san ina iya tunawa har query an bani ba sau ɗaya ba sau biyu ba akan kawo mutane. So alal hakika na gade na yi tunani na ce to yanzu ok, na ce to ila ya canja ne, tunda har ya yi requesting yana so mu yi aiki a ƙarƙashin sa, ila yanzu yana so mu zo mu kawo masa mutane a yi mu'amala ta siyasa da shi sosai. So ganin haka ya sa ni a lokacin na ji daɗi, na ce to in Allah ya so za a samu canji. Muna zuwa office din minista, muka kawo, muka yi initiating cewa muka kawo initiative na cewa duk ranar Talata, ran Tuesday, ya zama visiting day, za mu na kawo mutane wanda suke son ganin shi su zo su gan shi a wannan ranakun. So haka muka ci gaba muke kawo mutane. So ba a je ko ina ba, ba wuce wata 2 3 ba, kawai ya ce mana shi a dakatar da wannan visiting day din, baya buƙata. In yana buƙata ya ga mutum, shi zai gaya mana mu kawo mutum da kansa. Mutane kuma a gari, da wanda suka san mu da wanda suka san shi, duka suna neman mu din suke nema, saboda ba sa iya reaching din shi, suna neman mu mu kawo su. Mu zo mu gaya masa, ya ce a'a. Mun zama muna tsaka mai wuya. So akwai time din da ma za ka ga mutum, kamar misali a Annur, misali a masallaci ko a kan hanya, in ya haɗu da shi sai ya ce masa, "To Afan, ka kawo min wane ranar Laraba." Ni kuma zan zo in same shi ran Talata in ce sa ka ce in kawo wane. Idan na zo in kawo wanan nan, a nan kuma fa sai ya ce min shi kar in kawo. While a gaban ka kai an ce in kawo ka ranar Laraba. Ran Talata na zo na tuna masa, gobe zan kawo wane, ka ce a kawo shi. Sai ce a'a. Sai zama mutane suna ganin sai dole haka za mu zo mu yi managing kai, tunda an ce in kawo ka ranar Laraba. Ranar Laraban nan ka kana tunanin zan kira ka ka zo ka, sai in ce maka a'a, ka yi haƙuri, yayi tafiya, a'a ko baya nan. Haka zan ta yaudaran ka, mu ta ɗaura ka har ka ce ma mu ne masu laifi, ba ma so mu haɗa shi, ba ma so mu haɗa ku, while bayan ya ce mu kawo ka, mu ba ma so mu haɗa ka da shi, while a gaban mu, a gabansa ka ce mu kawo, while mu kuma a gaban shi mun je mun yi magana ya ce kar a kawo. So haka muka ta fama, abubuwan babu daɗi, irin wayannan relationship din an ta haɗa mun faɗa da mutane a gari. So abun babu daɗin ji.